Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an shigar da kara gaban babban kotun tarayya da ke Abuja ta neman hana tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan sake tsayawa takara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata kara da aka shigar gaban babban kotun tarayya da ke Abuja ta nemi hana tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan sake saya takarar shugabancin kasa a zaɓen 2027. A cikin karan da lauyan Johnny Mary Chukwukasi ya shigar, ana rokan kotu da bayar da umarnin dindindin da zai hana Jonathan gabatar da gansa ga kowace jam'iyya domin neman tiketin takarar shugabancin kasa. Karan ta kuma nemi hana hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC karɓar ko wallafa sunan Jonathan a matsayin ɗan takarar shugabancin kasa daga kowace jam'iyyar siyasa. A cikin karan, Jonathan an bayyana shi a matsayin ɗan kara na farko, yayin da INEC da ministan shari'a na kasa Attorney General suka kasance na biyu da na uku. Lauyan ya nemi kotun ta fayyace ko bisa tanadin sashi na 1 sakin layi na 1, na 2, na 3 da 337 sakin layi na 3 na kundin tsarin mulki na shekarar 1999 wadda aka yi wa gyara, tsohon shugaban kasa ya cancanci sake saya takara ko a'a. Abubuwa da mai kara yake nema daga kotu sun hada da bayani daga kotu cewa bisa cikakken fahimtar kundin tsarin mulki, Goodluck Jonathan bai cancanci sake saya ko zama shugaban kasa ba. Na biyu, umarnin hana INEC cewa hukumar ba da ikon karɓa ko wallafa sunan Jonathan a matsayin ɗan takara kowace jam'iyya siyasa domin zaɓen 2027 da sauran shekaru masu zuwa. Wannan karan na iya zama sabon abin da zai tayar da kura a fagen siyasar Najeriya, musamman ganin cewa tsohon shugaban kasa ya taɓa jagorantar ƙasar daga shekarar 2010 zuwa 2015 bayan rasuwar Umar Musa Yar'adua, kafin ya sha kayi a hannun Muhammadu Buhari. Idan kotu ta amince da buƙatar mai kara, hakan na iya rufe ƙofa baki ɗaya ga duk wata dama da Jonathan ke da ita na sake neman mulkin ƙasar a 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.